Labari da ɗumi shi, a halin yanzu an kama wani daga cikin wanda ake zargi da hura wutar ta'addanci a arewacin Najeriya. A ranar jiya wasu bayanai suka tabbatar ma da manema labarai cewa wani farar fata wanda aka kama tattare da wasu 'yan ta'adda guda 16 wanda aka kama a arewacin ƙasar, wasu bayanai sun ce Sokoto, wasu kuma sun ce Katsina. An kama shi ɗauke da wasu takardu wanda suke alakanta shi da zama cikakken ɗan ƙasar Faransa a ƙasar ta tarayyar Najeriya. Bayanan sun fito, sai dai wasu daga cikin 'yan Najeriya masu babban matsayi da mukami sun bayyana cewa wannan rahoton ba gaskiya ba ne. Kuma wasu bayanai na kai da kai da muka yi mun tabbatar da cewa lokacin da aka kama su, kafin a fitar da sanarwa a hukumance, su ne wasu daga cikin jami'an tsaro na Najeriya suka ɗauki hotuna da kuma cikakken bayani suka watsa ma duniya. Sai dai daga bisani kuma mun bincike rahoton kamar yadda muka gani a farko, mun nemi rahoton mun rasa. Mun tabbatar da cewa kan jami'an tsaron sun samu umarni ne daga sama akan cewa su goge wannan labarin, wato kada su sake makamancin wannan abun. Kuma sun wato ana yana nuni da cewa su jami'an tsaron sun yi haka ne bisa kuskure. Kamar da yadda aka bayyana, su wannan 'yan ta'addan an kama su ne a wani samame da jami'an tsaron suka yi biyo bayan samun rahotanni akan cewa akwai wasu wanda suke ƙoƙari, wato wanda suke horar da al'ummar gari kan shiga harkokin ta'addanci. Baya da haka kuma an tabbatar da cewa su wannan mutanen wanda aka, wato shi wannan mutumin wanda aka kama ya shigo ne, wato ya shigo ne domin ya ci gaba da horar da 'yan ta'adda kamar yadda shugaban ƙasa na jamhuriyar Nijar ya zargi, wato ya zarga a kwanakin da suka gabata. Sai dai kuma yawanci ministocin ƙasar Najeriya da ma masu magana da yawun shugaban ƙasa sun ƙaryata rahoton. Amma za ku ji cikakken bayani ko kuma kaɗan daga cikin wani tsokaci da wani matashin ɗan Najeriya da ya yi akan wannan bayanan. Amma kuma daga bisani wani bincike da muka yi yana nuni da cewa shi wannan mutumin ɗan ƙasar China ne, wato ba wai ɗan ƙasar Faransa ba ne, yana amfani da takardun ƙasar Faransa ne a lokacin da yake shigowa cikin ƙasashen na Afirka. To koma dai menene, wannan magana ce ta gaskiya wanda babu yanda za a yi wannan batu ya karyata, domin ga hoto ga kuma cikakkun hujjoji. Baya da haka kuma akwai shaidun gani da ido a cikin jami'an tsaron wanda suka tabbatar ma da duniya kan cewa wato an tirsasa su ne akan su goge rahoton da suka yi, har ma aka umarce su akan cewa su karyata kansu a cikin wannan bayanai. Sai dai ba su karyata kansu ba, sun bi umarnin magabatansu akan goge wannan labaran da suka yada a kafar yada labarai ta Twitter. Ga kaɗan daga cikin jawabin wani matashin Najeriya wanda ya tsokaci akan al'amarin da kuma yadda abubuwan suke wakana a wannan lokaci.
Ai mun jima dama muna faɗa, wallahi tallahi Turawa su ne suke kawo mana ta'addanci a Najeriya. Turawa ne. Yanzu wannan ai bature ne aka same shi a cikin Boko Haram. Gashi nan dai farin fata ne mai jan kunne an same shi a cikin, kuma wannan daga gani dan Faransa ne. Sun zo tonan ma'adanai su ɗebi dukiyar mu, sai aka cire shi za aka yi rum da shi. Yanzu gashi an ki a buɗe fuskar ma a gani saboda a gane waye ne, an ki a buɗe fuskar. Kuma ƙarshe yanzu an ci an mika shi ga DSS domin su ci gaba da bincike akai. Wannan dai shine abin da ke faruwa. Su ne suka kara dawo da yanzu wannan gaskiyar maganar da ya dawo da Boko Haram a jihar Borno. Wannan shine gaskiyar magana. Tiryan tiryan. Shine kawai. Gashi nan bature ne wallahi da jan kunne. A jihar Borno kuma. A cikin Boko Haram. Allah ya rufa asiri.
Ita gaskiya gaskiya ce, haka zalika bai yiwuwa a canza mata suna. Kamar yadda shugabannin ƙasar Nijar suka yi ta faɗi ba adadi kan cewa shugabannin Najeriya suna amfanuwa ko suna azurta kansu da harkokin rashin tsaro, shine dalilin da ya sanya ba su so matsalar tsaro ta ƙare, kuma suke haɗa kai da manya-manyan ƙasashe na duniya wanda suke so su ga ƙasashen Afirka sun tagayyara. Wannan magana ce wadda aka faɗe ta tsawon lokaci, kuma ko da wani lokaci dare da rana bayanai ƙara tabbata suke. Al'ummar ƙasashen Afirka, ya kamata mu farka, mu aminta da kanmu, kuma mu san abubuwan da yake wakana, mu daina yarda da ƙarya.